إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم اجعل عملنا كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda cikin ganin damansa ya da fuskokin ma wannan guri mai tarin albarka a wannan dare da muke ciki, daren Alhamis, wanda zai zamto daren 10 ga watan Rabi'un Thani, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 10, shekara ta 2025, wanda mun saba haɗuwa irin wannan lokaci a wannan waje domin tunatar da kawunanmu al'amari da ya shafi addinin mu, addinin Musulunci, a ƙarƙashin wannan littafi mai tarin albarka, littafi na Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam, na babban malamin Musulunci Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maqdisi, Allah madaukakin sarki ya ƙara lulluɓe shi da rahamarsa. Wanda a sati da ya gabata, idan muna tare da 'yan uwa masu tarin albarka, mun yi bayani ne da ya shafi babi na tamattu'i, tamattu'i na aikin hajji, wanda a taƙaice bayani da ya gabata cewa tamattu'i idan aka yi shi a itlaqi yana ɗaukan hatta ma'anar aikin hajji da aka yi na ƙirani, wanda a ƙarƙashin wannan mun yi bayanin cewa ayyukan hajji nau'uka guda uku ne wanda Musulunci ya recognizing. Akwai aikin hajji na tamattu'i, akwai aikin hajji na ƙirani, akwai kuma na ifradi. Shi tamattu'i aikin hajji ne da mutum zai yi wanda zai haɗa ibada ta umra da aikin hajji, amma dukkan su kasance sun a wanzu ne a watanni da ake yi na aikin hajji, watanni guda uku na Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Ta yadda idan mutum ya gabatar da aikinsa na umra, ya gama umran, to zai cire ihraminsa ya je ya ci gaba da sabgoginsa. Abubuwan da suka haramta masa na ihrami, in ya sanya ihrami sun halatta a gare shi, ya ci gaba da sabgoginsa. Ba zai sanya ihrami ba sai a ranar 8 ga watan Dhulhijja domin ayyuka na aikin hajji. Kenan akwai gap tsakanin aiki na umra da kuma aiki na aikin hajji, amma da sharaɗin hakan ya wanzu a watannin aikin hajji na wannan shekarar. To wannan aikin ana kiransa tamattu'i. Sai kuma nau'i na biyu wanda ana kiransa ƙirani, shine mutum zai yi umra ne da aikin hajji a haɗe, ta yadda idan ya sanya ihrami zai gabatar da ayyuka na umra. Idan ya gabatar, in ya idar ma ba zai cire ihraminsa ba, zai ci gaba da zama ihrami ne har Rana na takwas ɗin ya ci gaba da aiki na aikin hajji. Wannan shi ake kiransa aikin hajji na ƙirani. Sannan kuma akwai aikin hajji na ifradi, wanda kawai mutum zai tsingaron aikin hajji ne ba tare da ya haɗa shi da umra ba. Wanda dalilin da zai sa mutum ya yi aikin hajji na ƙirani, idan ya zo da hadayansa daga miƙati. So ko da mutum yana son ya ƙirani, in dai bai da hadayan da zai yanka, bai taho da hadaya ba, to dole zai canza ya koma zuwa ga tamattu'i, ya yi umra sai ya tahalluli, sannan daga baya kuma ya zo ya yi aikin hajji. Wannan shine a taƙaice. Sannan daga cikin karatun da muka yi, wanda ya yi aikin hajji na tamattu'i, bayan aikin hajji zai samu dabban da zai yanka. Idan bai samu ba, to zai yi azumi guda uku a ranakun aikin hajji, in ma gabanin Arafa ko kuma bayan sallah. Wanda idan ya yi azumi guda ukun nan, in ya koma garinsu kuma sai ya cika ta guda bakwai, sun zama guda 10 kenan, kamar yadda Allah ya ba da labari. So guda ukun nan in ya samu ya yi su a kwanakin aikin hajjinsa gabanin Arafa kenan, babu laifi. In kuma bai samu ya yi ba, yana tsammanin zai iya samu, sai har ranar sallah bai samu ba, to kwanaki 3 bayan sallah zai azumi, wannan da ake kira ayyamu tashriq, ranar 11, rana ta 12 da kuma ta 13. Wanda in mutum ba yana irin wannan yanayin ba ne, bai halatta mai yayi azumi a wannan kwanakin ba. Amma in mutum bai da abin da zai yanka har wannan lokacin, to wajibinsa ne azumci waɗannan kwanaki 3 gabanin kwanakin aikin hajji su ƙare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma yafe mana kusakuranmu. A babi da za mu shiga a yau, babi ne da malam ya tarjama shi da faɗinsa babul hadi, babi da zai yi magana dangane da abin da ya shafi hadaya, ma'ana yanka da ake yi na aikin hajji, musamman yanka da ake yi na ranar sallah, wanda a gurin ma'aikatan aikin hajji ana kiran wannan rana ranar yanka, yawmun nahar. Mutumin da bai je aikin hajji ba kuma ita ce rana ta sallah, Idul Adha, ranar babban sallah, wanda ikon aiki abin da za mu ji na daidai din. Hadisi na farko a ƙarƙashin wannan bi, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa fataltu qa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, thumma ash'araha wa qalladaha aw qalladtuha, thumma ba'atha biha ila albayti wa aqama bil madinati, fama haruma alaihi shay. Sarki ya ƙara yadda a gare ta, take cewa na ɗaure abin nan qala'id, abin da ake yake zamto abin nan qala'id alama ne na farko wanda ake yi ma dabbobin da za a yi hadaya da su. Ana samun wani ɓangare na takalmi ko wani zare ko wani jinsi, wani abu na fata, a ɗaure a rataya a wuyan wannan dabban da za a yanka da ita, saboda duk wanda ya ganta ya gane cewa wannan dabba ce da za a yi hadaya da ita. Sai Larabawa suke girmama irin waɗannan dabbobin da suka gansu da irin wannan alamomi. To ita Nana Aisha ta ce ta ɗaura wa dabbobin da manzon Allah zai yi hadaya da su wannan alamomin da kanta. Thumma ash'araha wa qalladaha, manzon Allah ya mata ish'ari. Shi kuma ish'arin shine, amma shi ish'ari ana yi wa iya raƙumi ne da kuma saniya, amma wancan ɗaurewan ana yi ma duk sauran dabbobin da ake hadaya da su. To za a samu ɓangare ne na tozon raƙumi ko na saniya, sai a aske wani ɓangare. In aka aske wani ɓangare, wannan gurin da aka aske sai a samu wani abu mai kaifi a tsaga shi, jini ya fita. To wannan shine ish'ar. In aka yi hakan ma yana nuna cewa wannan dabba ce ta hadaya. Duk dabban da aka ganta da wannan alamar, to hatta ɓarawo ma baya iya satanta. Larabawa suna girmama waɗannan dabbobin da aka ware su domin Allah madaukakin sarki. Duk abin da za ta yi ba a tamparin da ita, ana girmama ta. Wasu Larabawa ma hatta hawan su ba, hawan dabbobin ba sa yi har sai an kai su abin nan harami domin wannan ibadar.
Kuma a hadisi da muka karanta a kwanakin baya, mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadaya ne da raƙuma guda 100, wanda a ranar sallah ya yanka guda 63, sauran kuma ya barwa Ali ibn Abi Talib ya ƙarasa yanka su. To Nana Aisha ta ce ita ta sa musu wannan alamar manzon Yana da damar ya tura dabbobin da za a iya yanka masa a can. Allah sa muna fahimta. Ba sharaɗi ne sai ka je aikin hajji ba, a'a, za ka iya tura dabba da za a iya yanka maka a wancan gurin da sunanka, amma kuma duk wani abin da ya haramta wa mai aikin hajji kai bai haramta maka ba, saboda kana zaune ne a gidanku. Mun ana sa muna fahimta. Domin a wannan hadisin Nana Aisha tana nuna cewa manzon Allah waɗannan gashi ya musu alamomin dabbobin da za a yanka na hadaya, amma sai ya ba da saƙon su ne a je a yanka, shi bai je aikin hajji ba, alaihi salatu wassalam. Sannan kuma da ya hakan, hakan bai nuna cewa duk abin da mai ihrami ya haramta masa shi ya haramta a gare shi ba. Domin akwai malaman da suke fahimtar cewa idan mutum ya tura hadaya za a yanka masa, to duk abin da ya haramta wa mai aikin hajji yana cikin ihrami shi ma ya haramta a gare shi. Allah sa muna fahimta. Kamar kwatankwacin mutumin da zai layya ne. Idan mutum ya yi niyyan zai yi layya, da an shiga watan Zulhijja akwai abubuwan da suka zamto haramun a gare shi. Ba zai yi aski ba, ba zai yanka farce ba, da sauran ababe. To sai suke ganin cewa ko da mutum ya tura dabbobi za a yi masa hadiya da su, so shi ma waɗannan abubuwan da ya haramta wa mai ihrami ya haramta a gare shi. Allah sa muna fahimta. Haka suke wannan ganin. Sai kuma gashi hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna akasin hakan. Ga manzon Allah ya tura, ga Nana Aisha tana cewa babu wani abu da ya haramta wa manzon Allah bayan ya kasance halal a gare shi. Wanda mun sani wanda yake cikin ihrami ba zai sanya tufafi ɗinkakke ba, ba zai sanya turare ba ko wani mai mai kamshi ko sabulu mai kamshi ba zai sanya ba, ba zai kusanci iyalansa ba, ba zai nemi aure ba, ba zai aura ba kuma ba za a aurar masa ba. Yana cikin wannan ihrami. Amma wanda bai tafi ba da hadiya shi babu wannan, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni zuwa ga haka. So ashe in muka fahimci saƙon hadisin, babu laifi mutum yana da dama ya ba da kuɗi a siya mai abin da za a yanka mai na dabba a can a je a yanka, domin mai manufar a yaɗa wa mabukata. Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana ya kuma ba mu daman aikata ayyuka na alkhairi. Allah sa mu dace. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat ahada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghanaman. A wani hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa wani lokacin kenan ba haka ya saba ba, wani lokacin manzon Allah ya ba da hadaya ne na tumaki, tumaki ya bayar. Amma kenan akan yana nufin cewa ba abin da ya saba yi ba kenan, alaihi salatu wassalam. Kenan me ya saba yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita ba da hadaya na raƙuma. Ana sa muna ganewa, ya fi ba da hadaya na raƙuma, amma wani lokacin sai aka samu ya ba da me? Ya ba da jinsin tumaki. So haka kai ma in za ka yi layya, kar ya zama kullun sharaɗinka shine sai da rago. Shekaran da Allah bai hore ba sai ka yi da akuya, shi ma ya halatta. Manufar shine a yi layyan, ba nan ba manufar naman layyan ba. Allah sa muna ganewa. Domin shi Allah Maɗaukakin sarki yana maka uzuri ne in babu, amma in akwai ɗin kana ganin kai wannan ba matsayinka ba ne, to nan Allah zai kama ka da laifi.
Mafi yawanci yanzu mutum in ba shi da kuɗin rago ko yana ganin layya ya sauka a kan shi, ko ba haka ba ne tunanin mutane? So in ba ka da kuɗin rago ya yi tsada, to sauko da matsayin naka ka zo ka yanka akuya. Allah Maɗaukakin sarki wannan shine matsayin da ya baka, kuma Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. Komai zaka yi ne gwargwadon ƙarfinka, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. To ga manzon Allah ya saba ba da raƙuma, amma an samu wani lokacin ya ba da me? Ya ba da tumaki. Ana sa muna ganewa. So haka kai ma an ka zo za ka yi layya, ka saba da raguna ne, ragon ma ba ɗaya ba, da yawa kake yi. Allah Maɗaukakin sarki wani shekaran sai aka saukan ma da jarabawa. To nemi tunkiya, nemi akuya ka yi da shi. Ƙarfin da kake da shi kenan, kuma Allah ya sani, domin babu abin da zai ɓoye ma Allah. Shi Allah ya san ya baka matsayin na akuyan, in baka yi ba wallahi ka yi laifi. So mu yi ƙoƙari mu rinka ɗaukan irin waɗannan ababen a matsayin ibada. In wannan bai samu ba sai a yi wannan. Kaman kai ne, ba za ka iyo ka ce tun yanzu ban samu daman yin nafilan sallar magariba ba, to ba zan yi sallar magariba ba. Ai hankali ba zai ɗauka ba. So haka na in baka samu daman wancan ba wata ibadan sai kai wannan. Haka tsarin musulunci yake. Shi yasa wani lokacin ake yin ibada nau'i nau'i. Tahiya ne akwai nau'i nau'i. In baka iya wannan ba ka iya wancan. In kuma ka iya su duka a wannan karan kai wannan, gobe sai kai wancan. Haka abin yake. To kada ka dawwama koyaushe dole sai abu ɗaya, in abin bai yi ba sai ka haƙura da shi. A'a, kada ka kasance haka, domin Allah madaukakin sarki yakan jarrabci bayinsa a kowace fuska da kuma mahanga. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma yafe mana kusakuran mu. A hadisi na gaba har wa yau dai mana yake cewa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan yasuqu badana qala irkabha qala innaha badana qala irkabha fara'aytuhu rakibaha yusayiru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa fi lafdhin qala fi ath-thaniya aw fi ath-thalitha irkabha waylak aw wayhak. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya koro dabbansa ta hadaya ta raƙuma. Yana tafiya ne zai tafi harami, haramul Makka, haramul Makki. Yana jan raƙumin yana shi kuma yana tafiya a ƙasa, kuma tafiya ne mai nisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce irkabha, ka hau mana. Sai ce innaha badana, ai wannan dabbar na hadaya ne, bai kamata na hau ba. Kuma manzon Allah ne ke bashi umarnin fa ya hau. Yace a'a, ai na hadaya ne. Manzon Allah ya ce ka hau mana, yace na hadaya ne. Can Abu Hurairah sai ce sai na ganshi can wani lokacin na ganshi akan wannan dabbar yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazin manzon Allah ya mai maganan na farko, ya mai na biyu, ya mai na uku. A na ukun sai ya ce wailak irkabha, kai can ka hau mana. Manzon Allah ya bashi umarni. Wannan yana nuna mana cewa yanda Larabawa suke kimanta irin waɗannan dabbobin da aka ware na me? Na hadaya, hatta hawa ma ba za su so su hau ba. Kuma ka'idan shine duk abin da aka ware irin wannan da za a je a bawa Allah, a je a yi shi, a gabatar da shi don Allah madaukakin sarki, ba a son kai ɗin da ka fitar abin ya amfani ka kai tsaye in dai babu buƙata. Allah sa mun gane. Ba a son amfanin ya dawo kanka in dai ba wai buƙata ce ta zamta mai da shi hakan ba. Ai yanzu in ya hau amfani ne na kanshi ai. Amma idan yana da wata dabban fa bai kamata ya hau wannan ba. To kuma yanzu tun da ba wata dabbar sai wannan ɗin fa, yanzu akwai buƙata ko babu? Sai manzon Allah ya ce ya hau. Allah sa muna ganewa. Kamar sadaka ne ai yanzu ka ba wa mutum sadaka, to bai halatta ka amfana da wannan sadakar ba. Mun fahimci haka? Wata rana Umar ibn al-Khattab ya ba wani dabbar, ya ba wani kyautar sadakar raƙumi. Sai ga abin ya raƙumin ba ta samun kulawa kaza kaza. Sai je ya samu wancan ya ce yana son ya saya wannan raƙumi. Shi ya ba da sadaka, shi ya bayar fa. Amma yanzu kuma ya ba wai ya zo a dawo mai da abin shi ba ne, a'a ya zo zai me, zai saya. Sai manzo Allah ya ce masa kada kai hakan, saboda in kai hakan kaman ka ba da kyauta ne, ka dawo yau kyautan naka.
Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da kyauta kuma ya dawo, ma'ana ya karɓi kyautan, kaman kare ne ya amai ya lashe, saboda munin abun. Kaga yanzu Umar ya zo me zai saya ne, ba fa zai karɓi abun ba, saya zai yi. Amma yanzu in ya sayan, amfanin zai iya dawo kan, saboda yanzu na baka abu, na dawo kuma zan saya, zaka saya min yanda ake sayarwa ne? Dole zaka duba aini na baka, to zaka sassauta min fiye da yanda ake tsammani. Kaga abin da yasa manzon Allah ya hana kenan. So in mutum ya ba da sadaka, ba a son sadakan ta dawo ta amfani, sai dai idan da buƙata. Haka na kamar dabba ne da zaka yanka na layya, ba a son shi abin nan, wa yake da suna, mahaucin da zai ma aikin dabban, ka biya shi da naman dabbar, ka biya shi da wani abu. Saboda yanzu in ka ɗauki naman dabban ka bashi, yanzu zai zama wani amfani na wani amfanin ya dawo gare ka. Amma yanzu in ka cire wani kuɗi ne externally ka bayar, yanzu wannan babu wannan a gefe. Sai dai in za ka bashi kyauta ko sadaka, amma ka ɗauki naman ka bashi a matsayin kuɗin jingar da ya maka, wannan bai halatta ba. Allah sa muna ganewa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi masa ya hau wannan dabbar, babu laifi ya hau. Mun gane? Allah ya sa mu dace. A hadisi na gaba, malai yake cewa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni na tsaya akan al'amarin dabbobin da za a yi masa yanka da shi. Na tsaya duk wani al'amarinsa wajen gyaran su da komai da komai, ni na jibinci al'amarin. Ai mun karanta a baya, ai manzon Allah ya yanka, ya kawo, ya koro dabbobi guda 100, raƙuma, ya yanka 63, ya wakilci Aliyu ya ƙarasa sauran. So bayan ƙarasa sauran, shi zai tsaya duk wani abu da za a yi da dabbobin wajen rabawa, za a bawa Aliyu jibinci al'amarin radiyallahu an. Shine ke ba da labari manzon Allah ya umarce shi ya tsayu dangane da al'amarin waɗannan. Wa an atasaddaqa bi lahmiha, daga cikin umarnin kuma na yi sadaka da namominta, wa juludiha, da fatun abin nan raƙuman, wa ajillatiha, da kuma tufafin da ake sama wa'annan dabbobin na sirdi da sauran abubuwan da wa'annan dabbobin suke da shi, duk manzon Allah ya bashi umarni ya sadaka da su, kada a ajiye saboda amfanin gobe. Wa alla u'tiya al-jazzara minha shay'a, shi wanda zai aiki na fawa dangane da aiki waɗannan dabbobi, manzon Allah ya ce kada a bashi komai daga ciki. Wa qala nahnu nutihi min indina, manzo Allah ya ce mu ne za mu bashi sakamakon aikin shi daga gare mu, ba wai sakamakon aikin daga aiki daga cikin dabbobin da ya aikin su ba, a'a, daga gare mu ne za mu ɗauki abin nan hakkinsa sai a bashi. An gane ko? Wannan yana ƙara tabbatar mana da abin da na faɗa ɗazu na cewa ba a ɗaukan abin da za a biya wanda ya aiki na fawa na wannan dabbobin daga cikin dabbobin a bashi. A ɗubi wasu nama ce to ga sakamakon aikinka. A'a, za a iya ɗaukan naman a bashi, sai a ce to ga wannan kyauta ne muka baka, amma ga kuɗin aikinka. An gane? Ko kuma ga wannan sadaka ce muka baka, amma da sunan kuɗin aiki bai halatta ba. Allah sa muna ganewa, bai halatta ba. Tsarin kenan. Kuma waɗannan yankan ana yin shi ne a ranar 10 ga wata. A ranar 10 ga wata, ranar da muke babban sallah, su ma a ranar suke yankan su. A kwanaki a satin da ya gabata mai bayani, mai aikin hajji a ranar 10 ga watan Zulhijja, ma'ana yawmun nahar, ranar da mu muke babban sallah nan, yana da manya-manyan ayyuka guda huɗu da zai yi. Idan rana ta fito, akwai jifa, shine abu na farko. In aka yi jifa, jifa wanda muka fi sani da jifan shedan, mun gane shi, a ranan za a yi. Sannan kuma sai a je a yi mai a yanka, a yanka dabbobin nan za a zo a ranan za a yanka su. Idan yanka dabbobin kuma sai je ya aski. Aski a ranan tankwal za a yi, malu, an gane, skin cut. Amma mata fa, su ma za su yi askin kenan? A'a, mata za su kama ƙarshen sumansu ne gwargwadon anmola, gwargwadon abin nan gaban yatsa, gwargwadon kan farce, sai a samu scissors ko reza sai a yanke. Su nasu irin nasu kenan.
Ba mata ba sa aske kai, amma maza ne za ka yi askin gaba ɗaya, za ka aske shi ƙwaryan molo kamar da ake faɗa, tankwal mutum zai yi gaba ɗaya. Amma na umra ne, in mutum zai yi umra da aikin hajji, to in zai yi aski na umra an fi so ya yi abin nan, ya yi saisaye, ya rage suman, amma ya aski abin ya rage shi kaɗan saboda ya ƙara fitowa, saboda ya samu wanda zai aski a ranar sallah. Saboda wani in yayi malo sai ya sati 2 bai fito, suma bai fito ba. An gane? To in ya zo ya yi nashi na umra sai ya yi saisaye, in ya yi saisaye kuma suman da ya rage ranar abin nan sallah kuma sai ya aske shi gaba ɗaya. Kuma yin malo ɗin shine falala dangane da abin da ya shafi aikin hajji. An gane, shine falala. Amma dan mutum ya yi saisaye ba ya laifi ba ne, amma wanda ya malo ya fi samun me? Ya fi samun lada. Ana sa muna ganewa, saboda manzon Allah sai dai addu'a so uku, Allah ka yi albarka da masu aske sumansu gaba ɗaya. Wasu sahabbai suka ce wanda suke ragewa ma, manzon Allah ya ce Allah ya albarka ga masu aske sumansu. Sahabbai suka ce wanda suke ragewa ma, manzon Allah ya ƙara ce Allah ya albarka ga masu wanda suke rage an aske sumansu gaba ɗaya. Suka ce wanda suke ragewa, sai manzon Allah a karo na huɗu tukun ne ce to har da wanda suke ragewa. Sai yake nuna cewa yin aski tankwal ya fi falala a aikin hajji, amma dan mutum ya yi wancan ba ya yi laifi ba ne. Ana sa muna ganewa. To kar ka je ana aikin hajji ka ce dole dole kowa sai ya yi malu. A'a, kowa ya abin da yake so, amma kuma kowa ya duba ladan da zai samu. Mun gane? In mutum yana son lada da yawa to sai aski duka, in kuma mutum yana son kaɗan ne to sai ya bari, sai ya bar saura. Mun gane? Wallahu a'lam. Allah ya taimake mu. Ku yi haƙuri fa, littafin da zan ɗauko ne sai na ɗauko wata mujalladi, shi yasa nake amfani da waya. So idan mutum ya gabatar da yanka, idan mutum ya gabatar da yanka, ya yi aski, to abu na huɗu shine zai je ya tsawafi, wanda wannan tsawafi na ranar sallah tsawafi ce ta rukuni, wanda mun yi bayani a gaba a da ya gabata. Tsawafi ne rukuni ce, ba wai tsawafi na mustahabi ba, a'a, rukuni ne wanda idan ba a same ta ba aikin hajji ma yana samun matsala. Domin wanda zai aikin hajji yana da tsawafi da zai nau'i guda uku. Akwai tsawaful qudum ga wanda zai kirani, ko tsawaful umra ga wanda zai tamattu'i, na farko kenan. Sannan akwai tsawaful ifada, shine na biyu na ranar sallah, wanda wannan rukuni ne, in ba shi aikin hajji na samun matsala. Sannan akwai tsawaful wada, wanda shine abin da zai yi na ƙarshe kafin ya bar garin Makka, sai ya tsawafi. Wannan ana kiransa tsawafi na bankwana. Shi wannan wajibi ne, amma dalili yakan sa a sarayar da shi, musamman ga hakkin macen da take cikin jini. Amma wajibi ne shi ma, amma bai kai girman na rukuni ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya yafe mana kusakuran mu. To wannan shine abin da ya shafi hadaya. Sannan mun ji cewa wanda zai aikin haji tamattu'i zai nemi abin da zai yanka, in ya samu to sai ya yanka, in bai samu ba a kwanakin aikin haji zai azumi guda uku. Idan ya dawo garinsu inda yake, in ɗan Najeriya ne, in ya dawo Najeriya ya dawo garinsu, sai ya sauran guda bakwai. Ana son da ya azumi guda 10 a maimakon abin da zai yanka, amma uku su kasance a cikin kwanakin aikin hajji, sauran guda bakwai ɗin in ya dawo garinsu. Mun fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya mana albarka. Wannan in ya samu kuma sai ya yanka. Wannan kenan abin da ya shafi a hadaya. Sai kuma a hadisi na kusan ƙarshe a cikin babin, hadisin Ziyad ibn Jubair, ya ce: ra'aytu Ibn Umar qad ata ala rajulin qad anakha badnatahu yanharuha, faqal: ib'athha qiyaman muqayyadatan sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ziyad ibn Jubair ya ce: ra'aytu Ibn Umar qad ata ala rajulin, na ga Abdullahi dan Umar Ibn al-Khattab ya zo wurin wani mutumi, wanda wannan mutumin zai yanka raƙumi ko zai soke raƙumi, amma da zai soke raƙumin sai ya kwantar da raƙumin. Abdullahi dan Umar ya ce: a'a, ib'atha qiyaman muqayyada, ka tashe ta tsaye amma ka ɗaure ta.
Saboda wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saniya, tumaki, awaki su ake kwantarwa in za a yanka. A kwantar da su a ɓangaren su na hannun hagu suna fuskantar alƙibla. Ita kuma raƙumi, raƙumi sokewa ake yi. Mun gane wannan? Raƙumi soke ta ake yi, ba yanka ta ake yi ba. Su kuma waɗancan sauran dabbobi yanka su ake yi, ba sokewa ake yi ba. A kwantar da su a ɓangaren su na dama, sai su fuskanci alƙibla, sai a yanka. Amma ita kuma raƙuma a tsaye ake barinta, a ɗaure ƙafanta na hagu, sannan kuma sai a soke ta. An gane? Soke ta ake yi. Amma yanayi yakan ba da daman a iya canzawa. Ma'ana yanayi yakan iya ba da daman a yanka raƙumi, haka na yanayi yakan iya ba da daman a iya soke saniya ko rago ko abu makamancin wannan. Yanayi yakan iya bayuwa. Wani malamin yake ba da labari, ya ce akwai wani sanda wani lokaci saniya ce ta faɗa a rijiya, amma ƙahonta kuma sai maƙale, ita bata ƙarasa can ciki ba, ita kuma ba tana waje ba. Duk yanda za a yi kuma a juya kanta a yanka an kasa. Kuma manya-manyan malamai suka ba da fatawa ba za a iya soke ta ba. To kaga irin wannan yanayin ya halatta a soke raƙumi, ya soke wannan saniyar. Ana sa muna ganewa. Yanayin nan ya warranting a soke raƙumi, saniyar. Tunda an yi, an yi ya yanku, bai yanku ba. Yanzu haka za a bata ta mutu kenan saboda ta ƙi yankuwa? A'a, sai a soke, in ta mutu za a iya ci. Mun gane? Haka na raƙumi in ya ƙi bayuwa tsayuwan, to za a iya kwantar da shi a yanka shi, babu laifi. Amma abin da ya fi fa shine a yi me? A soke raƙumi, sauran dabbobin kuma a yanka. To shi Abdullahi ɗan Umar ya zo ya ga wannan bawan Allah ya kwantar da raƙumi zai yanka, ya ce, "A miƙe ta tsaye, ita a soke ta ake a tsaye kuma, ba wai a kwance ba." Mun gane wannan ko? To duk sanda mutum zai yi layya da raƙumi ko zai yi hadaya da raƙumi, zai soke ta ne. In ma ba za ka iya ba, akwai masu yanka a wannan gurin. Mafi yawanci ma yanzu mahajjata suna ba da kuɗi ne kawai, a je a yi musu yankan. An gane? Wani kuma yakan iya nacewa dole a bashi dama ya yanka da kanshi, kuma da gaskiyan shi. Ya je ya soke raƙumin shi ko yanka ragon shi ko abin da zai yanka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya yafe mana kusakuran mu. To dabbobin da ake hadaya da su, kwatankwacin dabbobin da ake layya da su ne, in ma raƙuma ko kuma shanu ko tumaki ko awaki. In mutum yana ganin yana son yi da raƙuma amma ba shi da ƙarfi, to akan iya haɗuwa mutane bakwai akan raƙumi guda, kamar yadda za a iya haɗuwa mutane bakwai akan saniya. Amma rago ko awaki ba a iya haɗuwa, mutum na mutum ɗaya ne. Mun gane? Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana kusakuranmu, ya datar da mu. Sannan a gaba na gaba, babi ne da zai mana batu dangane da abin da ya shafi mai ihrami zai iya yin wanka. Mutum yana sanye da ihrami, an ce kada ya sanya turare, an ce kada ya sanya wani abu mai ƙamshi. To shin hakan ya sa har wanka ma ba zai ba kenan, ko ko yaya abin yake? So wannan hadisin, wannan babin yana da hadisi ne mai ɗan tsayi, ba wai sosai ba, amma yana ɗauke da wannan hukuncin a taƙaice. Insha Allah za mu tattaƙaita saboda lokaci. Malik an Abdullahi bin Hunain, anna Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma wal Miswar ibn Makhrama ikhtalafa bil abwa'i. فقال ابن عباس: يغسل المحرم رأسه، وقال المسور: لا يغسل المحرم رأسه. Abdullahi bin Hunain yake cewa an ɗan samu saɓanin fahimta tsakanin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Al-Miswar bin Makhrama.
Sai na zo, sai Abdullahi ɗan Abbas ya tura ni da saƙon fatawa, ya ce na je gurin Abu Ayyub al-Ansari. Wannan babban sahabi ne, ana kiransa abin nan Zaid bin Khalid Abu Ayyub al-Ansari, babban sahabi ne cikin al-Ansar. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce a je a same shi ya bada wannan amsar. Da aka je, shi Abdullahi ibn Hunain da ya je sai ya same shi, fa wajadtuhu yaghsilu bainal qarnaini wa huwa yastatiru bi thawbin. Tambaya ne za a kan mai aikin hajji yana wanke kai ko baya wanke kai, yana wanka ko baya wanka. To wanda aka zo za a tambaye, sai aka same shi ma yana wanka ne. Allah sa muna ganewa. Kuma in mutum zai wanka, zai wanke kai ko ba zai wanke kai ba? Zai wanke kai. To shi da aka aike shi ya zo ya tambaya mai harami zai wanke kai ko bai zai wanke kai ba, sai aka samu wanda za a tambaye shi yana wanka. Ya sai na same shi a tsakanin wasu itatuwa guda biyu, ya sanya tufafi ya tsare kanshi saboda ka a gan shi. Ya ce fa sallamtu alai, sai na mai sallama. Fa qal man hadha? Ya ce wane ne wannan? Fa qultu ana Abdullahi ibn Hunain, ce ni Abdullahi ibn Hunain. Wanda haka dama ka'ida yake, idan ka zo gurin wani aka tambaye ka, ya tambaye ka waye, duk sanin da ya maka kada ka ce ni ne. Ana sa muna ganewa. Ko wane ne kai a gare shi, in dai har ya ce waye, sunanka za ka faɗa kuma wanda aka san ka da shi. Allah sa muna fahimta. Gashi yanzu ya ce waye, sai ya ce Abdullahi ibn Hunain, domin kada ka ce ni ne. In aka ce kai ne, zai ce to kai ne waye? Al'aula kawai da an tambaye ka waye, ka ce ni ne wane. Tsari na wannan shine ladabin abin da ya kamata mutum ya yi in ya zo aka tambaye shi irin wannan tambayar. Ka kwankwasa ƙofa ne aka ce waye, ka ce wani ne. Ko da wanda ya tambayan ɗanka ne, in ya ce waye, ka ce ni ne wane. In ka gana ka ce wane ne babanka. In ya dawo ka ce babanka ne. In ya gane shi kenan. Amma kar ka ce ni ne, kana tunanin ya san ka. A'a, wannan ita ce abin da ya kamata a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo yana kwankwasa mai ƙofa, ya ce wane ne? Sai ya ce ana. Sai manzo Allah ya ce ana ana, ni ne, ni ne. Kai wa? Kai bayani kawai. An gane ko? Da ya tambaye shi waye, sai ya ce ana Abdullahi bin Hunain. Ya ce arsalani ilayka ibn Abbas yas'aluk kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu ra'sahu wa huwa muhrim. Yanzu an aiko shi ne ya zo ya tambaya, shin mai ihrami yana wanke kai ko baya wanke kai? Da ya zo sai ya tambayi wanda ya samu wanda za a tambaye shi yana wanka, sai ya canza salon tambayar saboda an riga an amsa wancan tambayar. Sai ya ce an aiko ni ne na tambaye ka yaya mai manzon Allah yake wanke kai in yana cikin ihrami. Amma me aka aiko shi? Shin mai ihrami yana wanke kai ko baya wankewa? Amma da ya zo ya same shi an siga an samu wannan amsar. Yanzu ya rage tambaya ta gaba, yaya ake wankewa? To sai capitalize akan wannan tambayar. Bai tambayan ana wanke saboda ya riga ya samu amsa. So haka na kai ma in ka zo ka samu irin wannan abin da kake so ka tambayan ka samu amsa ko, to ka tafi kawai. In kuma akwai ƙarin bayani da kake so, sai kai tambaya dangane da ƙarin bayanin ka hutar. Saboda yanzu ka zo kana tambaya, ah, shin mai ihrami yana wanke kai ko baya wanke kai? Ka same shi yana wanka ne. To yanzu tambayan da ta yi yanzu, yaya ake wanke kai din? Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Da ya mai wannan tambayan, ya ce fa wada Abu Ayyuba yadahu ala thawbi, wannan tufafin da ya sa ya kange kansa, sai ya sa hannunsa ta ciki. Fata'ahu hatta ba da li ra'sa, sai ya dan kawar da shi, sai da ya fito min da kansa, ba duka jikin ba tunda yana wanka ne, sai ya fito da kansa domin na gani. Thumma qala li insanin yasubbu alaihi alma, sai yamma wani da yake kusa da shi wanda yake zuba masa wanka yana wanka ruwa yana wankan, usbub, zuba min ruwa. Fasabba ala ra'sihi, sai ya zuba masa ruwa akan. Thumma harraka ra'sahu bi yadayhi fa aqbala bihima wa adbar, thumma qala hakaza ra'aytuhu sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Da aka zuba masa ruwan, sai ya fara sa hannunsa yana cuɗanya kansa, saboda kasan su suna da suma ba irin namu, ko ina ruwa ya shiga yana cuɗanyawa, yayi gaba Yayi baya, yana kai komo, ma'ana ko ina ruwa ya taɓa shi. Da ya gama yi sai ce: "Haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya fa'al." Haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. In yana me? In yana cikin ihrami. In ya zo wanke kai haka yake yi. Yana yanzu an samu tambaya, an samu amsar tambaya ko ba a samu ba? Har da ƙari. An samu amsar yanzu mai ihrami yana iya mai wanke kai. Amsa ta biyu kuma an samu yanda ake wanke kan ma daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Abdullahi ibn Hunain ya ɗauki saƙo na fatoyi da ya samu ya kai ma Abdullahi dan Abbas da shi da Miswar. A lokacin sai in Miswar ya ce: "A la umarika ba'daha abadan, daga yau ba zan ƙara yin jayayya da kai ba." Miswar yake gaya mawa Abdullahi dan Abbas, daga yau ba zan ƙara yin jayayya da kai ba akan wani al'amari. Saboda yanzu ya tabbatar masa tabbas ana yi din, kuma ya je ya samu hadda ƙarin ilimi ma akan abin da ba su sani ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kusakuran mu, ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar da digadigan mu akan abin da shine daidai. Kenan a yanzu idan mutum yana cikin ihrami, dan an ce mutum zai zauna a cikin tufafi guda, ma'ana tufafi nau'i ɗaya, babu laifi ka same su kala kala kana da su. In wannan ya datti ka sanya wani ka wanke wancan. Amma me ake so? In kana sanye da ihrami kada ka sanya abu mai ƙamshi a jikinka ko a jikin ihramin. Wajen wanka ma ka avoiding abu mai ƙamshi, wajen shafa mai ma ka avoiding wanda yake da ƙamshi, saboda abin zai iya na so ya shiga wa'yancan. Duk wannan an haramta wa mutum in yana cikin ihrami, babu kyau, kada ya yi. In yayi kuma zai iya kai shi ya iya yin me? Ya iya yin fidiya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. So abin da ya kamace shi shine zai iya yin wanka saboda tsafta, kada mutum ya zauna kuma kullum cikin datti. A'a, ya rinƙa yin tsafta, ya yi wanka, amma me? Kada a sanya turare. Sai dai idan mutum ya zo miƙati lokacin da zai sanya ihramin, lokacin da zai ɗauki niyyar aikin hajji, babu laifi kamar yadda manzon Allah ya yi, ya ɗauki turaren ya shafa a jikin shi, amma ba a ihramin ba fa, a jikin shi. Amma wannan lokacin da zai sanya ihramin kenan. Amma bayan ya sanya ihramin babu shafawa a jiki, babu shafawa a ihramin ma. Amma gabanin mutum yanzu ya zo miƙati, a yau ne kuka zo miƙati, za a ɗauki niyya na aikin hajji a shiga garin Makka. To a wannan ranar mutum zai iya ɗaukar duk wani turare mai ƙamshi amma ya shafa a jikin shi, ba a ihramin ba fa, mu kiyaye. A mutum ya shafa a jikinsa, in yana da mai ma iya shafa a kansa. Duk abin da zai shafa ya shafa a jikinsa, saboda jikin ya iya ɗaukan ƙamshin. Ko da ya shafi ihramin daga baya babu laifi, amma yanzu ya sa a jikinsa ne. Amma illar shine kada ya sake ya sanya turare ko wani abu mai ƙamshi ko turare ko hayaƙi ne a cikin me ihramin, a ya tabbatu akan jikinsa kawai. Amma bayan ya san ihrami kuma babu a jikinsa, babu kuma a ihrami. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu ya kuma yafe mana kusakuran mu. Insha Allah za mu taƙaita nan. Abinda muka faɗa na daidai, wannan dace ne daga Allah madaukakin sarki. Allah ya haɗa mu ni da ku cikin lada. Abin da yake na kuskure ne, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya yafe mana ya kuma hana mu aiki da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, saboda in muka ce za mu yi gaba za mu shiga wani sabon babi ne wanda shi kuma yana ɗauke da wasu a ƙarin bayanai insha Allah ta'ala. Malam Baba, lokacin da insha Allah. Allah ya masa sai da datar da mu. Inda tambaya ayi tambaya sai mu ƙarasa lokacin namu. Ƙarfe nawa ake sallah? Khaira. Alaikum salam. Akramakum. Na'am. Eh, idan wannan azumin wanda zai azumin shine wanda ya aikin hajji na tamattu'i amma bai da abin da zai yanka na hadaya, shine zai azumi. So azumin da ake so yi, ana son zai uku ne a wannan, ko da ya samu daman yin 10, ukun ake so yayi a wannan kwanakin. In yayi ukun, guda bakwai ɗin wannan sharaɗi ne zai yi su a garin shi ne.
Ko da ya samu daman yin 10, ba zai yi su gaba ɗaya ba, zai guda uku ne, sauran kwanakin, sauran guda bakwai ɗin zai zo ya yi su a gida. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ne abin nan a cikin suratul Baqara: faman tamatta'a bi umrati ala al-hajj fa aw ana manta sun aya, wa atimul hajj wal umrata lillah, ƙarshe ƙarshen ayan ya ce, a ƙarshe ya ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tu. Kwanaki guda uku zai azumin su a cikin kwanakin aikin hajji, wanda kwanakin aikin hajji ma ba zai bashi damar ya samu waɗannan guda 10 ba. Kwanakin aikin hajji yana farawa ne daga ranar 8, 9, 10, 11, 12 zuwa 13. Gane, ba zai bashi ma dama ya samu wannan yin guda 10. Zai guda uku ne a kwanakin, sauran kuma in ya dawo sai ya ƙarasa a gidansu, kamar yadda Allah ya ba da labari a wancan ayan, kuma wannan hadisin ya bayyana mana. Wallahu a'lam. Eh, yanzu wannan ya rage zaɓin mutum. In ya ga dama ya yi su a jere, in ya ga dama ya rarraba su, duka wannan zaɓin ya rage nashi. Amma waɗancan ɗin ya jeranta su. Shi yasa in bai samu ya yi su ba gabanin ranar sallah, to shi yasa zai yi su a wannan kwanaki uku, ayyamu tashriq. To shi kaɗai ne yake da daman ya yi azumi a wannan yanayin. Wanda ba yana wannan yanayin ba bai da daman ya azumi a wannan kwanakin. Mun karanta satin da ya gabata ai. Wannan kwanaki uku bayan sallah babba ba a yin azumi. Kwanaki uku ba bayan sallah babba, bayan sallah babba ba a yin azumi. Ko azumi na nafila ne ba za ka yi ba, sai dai in mutum yana da wani azumi da ake bin shi na wajibi, yana da azumi zai iya yi. Amma azumi na nafila ba a yin su mubasharatan bayan sallah babba. Kwanaki uku bayan sallah, manzo Allah ya ce ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanaki ne na a ci a sha kuma a ci gaba da ambaton Allah. Amma in dai karamar sallah ce, kana da dama, yau aka yi sallah gobe za ka iya tashi da azumin ka. Amma babban sallah sai kwanaki uku sun wuce. Mun gane? To amma shi wanda yake aikin hajji, wanda ya sifan aikin hajji na tamattu'i, ba shi da abin da zai yanka, to yana da daman wannan kwanakin ya azumi guda ukun shi. Mun gane? In yayi guda ukun shi kuma sauran guda bakwai din sai ya zo ya rama su a gidansu insha Allahu ta'ala. Wallahu a'lam. Akramakallahu.
A ƙarshen maganar hadaya nan.
Na'am.
Ya shafi talaka da masu kuɗi.
Na'am.
Kuma shi na kuma da ya dace sai shi. Ba lokacin hadaya, ba lokacin hadaya ba, duk shi ne. Yawwa. Wannan, in ka samu kanka ga daji ba wani aka ce sai da kuma da daji. Yawwa, yadda ake ciki ne kamar
Akramakallah, a wannan lokacin, a lokacin hadaya akwai wanda suke ɗaukan wannan ɗawainiya na soke shi ɗin. An gane? In mutum zai iya kuma sai ya zo su nuna mai yadda za a yi. Sai su ce to ga inda ake sokewa nan, sai mutum ya soke shi a wannan gurin. Kuma ana yi ne da taka tsantsan, saboda shi raƙumi dabba ne ke da matuƙar haɗari. Eh, dabba ne da yanzu yanzu zai iya kashe mutum. To in mutum ba ya hankali ba, to wallahi sai mai illa, sai a yi ragas. Saboda bakin shi nan, nan da nan kuma target ɗin shi zai kama kan mutum, in ya kama kuma fasawa yake. To in mutum ba ya iya ba ne, za ka iya samun matsala, kuma soke shi za a yi dole. Yasa in wanda suka iya sai mutum kana nan sai ka ba, in ma ka zo da za ka yi to su guiding ɗinka yadda za a yi. Amma in dai kai kaɗai ne to gaskiya kana buƙatar, kana da aiki. Shi yasa dole sai an ɗaure shi. Eh, dole sai an ɗaure shi sai har ya faɗi tukunna. Amma in mutum baya hankali ba to za a iya samun damuwa, saboda dabba ne mai matuƙar haɗari. Wannan haƙoran nashi kama kan mutum zai ta wulgula shi kawai. In ya kama kan mutum sai ta jijjiga shi. Shikenan kuma ba zai saki ba sai ya ga mutum baya numfashi. Eh, a tsayen ne za a soke shi. A ba sai ya durƙusa ba. Za a ɗaure mai ƙafa ne na hagu sai a soke shi kawai. An gane? Saboda ba zai iya wannan kai koman, kafan da aka ɗaure zai hana shi wannan kai koman, to zai iya bashi zama ya tsayo a guri ɗaya har a soke shi. Amma dole sai an yi hankali, duk ƙwarewar mutum sai ya bi a hankali. Amma kai kana gani kaman abin kawai da sauƙi ne, amma da sauƙi da haɗari. Da ka soke sai ka ɗan yi baya ka bar shi ya ta shawagin shi a wannan lokacin. Wallahu a'lam.
Alaikum salam. Har ya faɗi da kai shi. Na'am. Akramakumullah. Na'am. So gashi wannan hadisi na Abdullah Abu Ayyub al-Ansari yana nuni kusan ka iya cewa da hakan, amma ba nuna cewa ya amsa ba. Amma kuma hakan baya nuna cewa laifi ne in mutum yana bin ɗaki aka mai sallama ya iya amsa. Kawai unnecessary magana ne ba a da buƙatar mutum yana yi. Kawai mutum ya ta shashancin shi yana wani a'a, in dai buƙata ta kama to akan iya yi. Akan iya yi a wannan yanayi, akan iya yin magana, amma inda buƙata. Illar ita ce babu wani buƙata mutum ya kama shashancin sabon ɗaki, shine ba a so. So in mutum ya zo ya yi sallama akan iya amsawa a irin wannan yanayi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da daidai. Mun gama ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلدنا أمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي غزة وفي سائر بلدان المسلمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اللهم اجعل بلدنا أمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا عزيز يا غفار يا ذا.